Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muna cikin bayani dangane da har ila yau 'yanci a mahangar Ahlul Bait da kuma dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa'annan bayin Allah masu tsarki da daraja su kasance kan jagoranci na al'umma saboda kiyaye haƙƙin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zama shine babban misali na adalci na farko na ɗan adam da kamalar ɗan adam da kiyaye haƙƙin ɗan adam, wanda ba za a samu irinsa ba a duniya. Bayan shi sai halifofinsa 12 da ya wasiya da su wanda ba a bari sun hau mulki ba, wanda ya fara daga Ali zuwa Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare su. Tunda an hana su mulki na al'umma sai suka koma hidima ga al'umma, saboda daman babban hadafin yin mulkin shine hidima ga al'umma. A gane manzon Allah ya sanya su makoma ta al'umma ta jagoranci a matsayin ɗaya daga cikin haƙoƙinsu. In ba haka ba, haƙƙin al'umma da aka sanya shine wajibi ne su koma zuwa gare su wajen sanin addini, wajibi ne su koma zuwa gare su wajen aiwatar da addini, wajibi ne su biyayya gare su, wajibi ne kuma a matsayin haƙƙi nasu jagorancin al'umma. Wannan su ne bai'o'in da manzon Allah ya karɓa akan mutane a gare su. Idan an hana su haƙƙi ɗaya, wato kasancewarsu makomar al'umma ta jagoranci a matsayin shugaba da ake gani a sama, an kuma hana su biyayya da yake wajibi ne a yi musu, to su kuma ba za su ajiye haƙƙinsu ba na ilmantar da al'umma domin ba ta ilimi a matsayinsu na malaman al'umma, da kuma shiryar da al'umma a matsayin hanya da za su ba al'umma mafita akan dukkanin abin da ya same ta. Saboda haka ashe kenan in haka ne za mu ga wannan sosai a cikin tafarkin rayuwar Ahlul Bait. Shi yasa za mu ga Imam Hassan da ya zo da al'umma ta nemi ta kashe shi, al'umma ta zamanto za ta yaudare shi, in ya yaƙi za su yi yaudara a kashe shi ta hannun mutanen da babban makiyinsa Mu'awiya bin Abi Sufyan ya ba su kuɗi, sai yadda ya sauka da kan mulkin na zahiri, aka kuma yi yarjejeniya da rubuce-rubuce dokoki, duk da Mu'awiya bin Abi Sufyan bai taɓa kiyaye ɗaya daga cikinsu ba. Ya kashe duk abokai sahabbai na Imam Ali, wanda yana daga cikin sharri kada yi. Ya take duk, kamar yadda shi da kansa Mu'awiya bin Abi Sufyan yake cewa duk wani sharri da muka yi da ku na take shi akan kafafata, wannan ba zan yi ba. Bayan an yi mishi bai a nan take ya ce ba zai ma cika su ba. To Imam Hussein in muka gani ya zo ne domin ya kiyaye haƙƙin al'umma. A bisa yarjejeniyar da aka rubuta da Mu'awiya bin Abi Sufyan shine idan ya rasu Hassan ne zai zama jagora. Idan Hassan ya rasu kafin Mu'awiya, Hussein yana nan shine jagora. Automatically bayan mutuwar Mu'awiya, Hussein ne jagora al'umma. To a lokaci guda kuma Mu'awiya bin Abi Sufyan da ɗansa Yazid, tunda ba dokoki ne na musulunci suka sani ba, hasali ma babansa Mu'awiya talik ne, wato wanda yake sai da ya ga za a sar takobinsa sannan ya kalmar shahada. Saboda ya samu wani imtiyaz, babansa sai ya maza ya tambaya, ya roki manzo Allah ya sanya shi cikin masu yi masa rubutu. Manzo Allah da ya karɓa saboda shi ba mai raddi ba ne. Wannan kuma da yawa masu tarihi suna cewa dubara ce Abu Sufyan ne domin ya san sirrin manzon Allah ta hanyar ɗansa, domin rubuce-rubucen manzon Allah yana nuna waye zai san sirrin manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ya karɓa haka nan cikin haƙuri. Sannan kuma har ila yau, a tun da yake shekara guda da ya zauna da manzo, bayan nan manzo ya rasu, ko mu ce watanni ko shekara guda da ya zauna da manzo, bayan nan da manzo ya rasu, tun daga nan ya bar Madina bai zauna tare da sahabbai da suka san addini ba, suka san ilimin manzon Allah, ya koma Sham da ɗan uwansa Yazid wansa, shekara 20 yana waziri, shekara 20 kuma ya koma, sorry, shekara 20 na farko ba ɗan uwansa ya rasu ya zama shugaba, shekara 20 na gaba kuma ya koma halifa bayan sulhun da aka yi, wanda yake shekara 40 kenan yana Sham. Bai tankihin musulunci hakikanin tankihi ba, bai kuma zamanto mai kishin sa ba hakikanin kishi. Saboda haka sai wannan ya sanya a Imam Hussein ba zai taɓa yadda bayan mutuwarsa kuma ya ɗora ɗansa ya wanda shi bai ma san mai musulunci ba. Tarihi gaba ɗaya rubuta masa ba abin da yake sai shaye-shayen giyoyi Yazid.
Lokacin da aka haife shi a Sham, bayan hijira da shekara ta nawa ne, bayan wafatin manzo da shekaru wajen kusan 10 kenan. Lokacin da aka haife shi, ma babarsa Mai Sun Kirista ce, ta ɗauke shi a yankin ƙauyensu wanda ana cin alade a yankin, kuma ana wasa da birai da karnuka. Sai zamanto ya taso abin da iya kenan ko da aka da shi Sham. To wannan matsala sai zamanto bai san addini ba sai shashan giya, wanda shine farkon wanda ya bayyana da giya a fili a fadarsa a cikin halifofin musulmi. To Imam Hussein sai ya ga idan ya karɓi wannan, na ɗaya yin bai'a ga Yazid ya saba wancan kwandi da aka yi na yarjejeniya. Na biyu, idan ya yi bai'a zai ci gaba da ganin wulakanci, duk nasihar da zai so ba masu jin nasiha ba ne, mutane wanda yake ba musulunci suke so ba, su suke su rusa musuluncin gaba ɗaya. Idan ya ce zai ta rigima da su akan hukunce-hukuncen shari'a, za su ce yana kawo matsala ne, alhali Allah ta'ala ga abin da ya ce. Za su kirkiro malamai na karya kamar da Bani Umayya suka yi, wanda kuma sun yi, sai su faɗi ruwayoyi a matsayin ga abin da manzon Allah ya ce ga addini. Imam Hussein sai ya ga al'umma kuma za ta zamanto ta rasa gane gaskiya, za su kasa gane meye mai gaskiya tsakanin shi da al'umma, saboda al'umma a rikice take, addini ba ta san shi ba hakikanin sani, sakamakon saɓani da yawa da rikice-rikice da yawa da ra'ayoyi da yawa da kowa ya ga dama abin da ya ga dama yake cewa, da makaryata da yawa da suka yi manzon Allah ƙarya da suka yi yawa. To so da haka sai Imam Hussein ya ga ba zai yi ba ya tona asirin mutane sai ta hanyar a kashe shi kawai, ta yadda idan aka kashe shi za ta bayyana ga mutane cewa an kashe ɗan annabi kuma sarki ne ya kashe shi. To wannan yana nuna cewa sarki ba akan daidai yake ba, kuma jinin Imam Hussein aikin da yake so yi sai ya tabbatar da shi kuma. Saboda haka sai Imam Hussein ya yi wannan, ya ƙi yin bai'a ga Yazid, wato ya ƙi kaskantar da addini, ya gwammace ya zubar da jininsa addini ya rayu. Amma za mu ga bayan Imam Hussein, bayan shi'ar Ali Abi Sufyan sun kashe Imam Hussein, sun abin da suka yi na wulakanci a Karbala, tun daga sannan al'umma kuma sai ta koma tana koma baya tana gane gaskiya. Sannan ya zama babban tunan asiri. Har yau jinin Imam Hussein ya zama alami na tona asirin zaluncin da aka yi manzon Allah da alayensa bayan wafatinsa da kashe Imam Hussein da aka yi a Karbala. So da haka bayan Imam Hussein, sauran wayanda suka biyo bayansa ba su tsaya haka nan ba. Imam Zainul Abidin shi ma ya ci gaba da kiyaye haƙƙin mutane, amma ta hanyar mai addu'o'i. Abin mamaki, Imam Hussein jininsa ya rusa gwamnatin Yazid, ba ta da wani karɓa wajen musulmi gaba ɗaya, saboda shine mutumin da ya fi kowa daraja da tsarki a cikin duniya a lokacin. Kuma wasu manganu suna yawo akan cewa Mu'awiya ya ce da Yazid ɗansa, kada ka kashe Yazid, saboda idan ka kashe Yazid asiri zai tono na halin da kuke ciki, na halin da Bani Umayya suke ciki. Amma zai saboda wawa ne, bai ji maganar babansa ba, ya kashe Imam Hussein, asiri ko ya tono. Lallai wannan mutanen Bani Umayya ba kan addini suke ba. Hasali ma wasiya ce ta manzon Allah cewa idan Bani Umayya suka yi mulki za su lalata addini. To wannan kuma ya tabbata. To a lokacin da Imam Zainul Abidin ya zamanto al'umma ta rasa gaskiya, ta koma zuwa ga hayyacinta cewa lalle an bar hanya, to amma waye zai kama hannunta? Saboda haka sai ya zamanto ya yi addu'o'i. Ta hanyoyin addu'o'insa sai ya koyar da al'umma musulunci. Yakan yi karatun Qur'ani da addu'o'i a ƙofar gida, a zaurensa. Duk wanda zai wuce yana ji sai ya tsaya ji. Duk wanda zai wuce sai ya tsaya ji, sai ya addu'o'insa suka yaɗu da yawa. Sai zamanto ta hanyar addu'a ya yada sanin da addini. A Najeriya ɗaya daga cikin hanyar da ya fi kowanne muhimmanci shine sanar da mutane addu'o'i. Ba ka buƙatar wani abu. Idan ka sanar da mutane wannan addu'o'in, suka fahimci addu'o'in Imam Zainul Abidin, za su fahimci addini, za su fahimci haƙƙin Allah, za su fahimci haƙƙin makotaka, za su fahimci komai, za su fahimta. Amma muna da wannan taska babba mai daraja mun yi watsi da ita, ban koyar da musulmi abin takaici wannan taska ta Ahlul Bait ba. Addu'o'insa, addu'o'in imamai bayansa da suka zo bayansa muhimmai ne wajen koyar da mutane sanin haƙƙoƙin da ya kai na al'umma. So da haka hanyar addu'a hanya ce muhimmiya. Baka buƙatar ma ka zo ka yi wa'azi. A sa wannan addu'o'in, koya mutane wannan addu'o'in. Idan ka koya mutane wannan addu'o'in, suka fahimci wannan addu'o'in, suka yi roƙon Ubangiji da su, A cikin kalmomin addu'o'in nan su da kansu za su ji wani irin kusanci da Allah da suke da shi, za su ji menene ma Ubangiji a cikin addu'o'i, za su ji su waye su ma a cikin addu'o'i, mai alaka su da Ubangiji. Wannan kawai ya ishe mu, ba mu buƙatar komai sai koyar da mutane addu'o'i. Wannan kawai ya isa ka koyar da su addu'o'i. Za su san Ubangiji, za su san kansu, za su san komai, za su san manzon Allah a ciki, za su san ahlul baitin nabi a ciki, za su san yadda za su kyautata dukkan al'umma, za su san yadda za su kyautata hatta da wanda ba musulmi ba, hatta da mai bautar gunki, saboda halayen da za su kyautata masa da shi ta hanyar wannan addu'o'i. Ina tabbatar maka wata rana zai zo ya bi Ahlul Bait, ya bi musulunci bisa hakikanin musulunci na gari ta hannunka. So da haka hanya ce babba da imamai, sannan kuma sauran imamai daga wasiyan manzon Allah daga baya suka buɗe makarantu, suka zama haƙƙi ne akan su koyar da mutane, suka ilmantar da su. Wannan haƙƙi nasu don shugabanci ya sare daga hannunsu ba yana nufin kuma ba za su koyar da mutane abin da yake haƙƙi ne akan su koyar ba, dole ne su koyar. Haka suka koya mana zama da mutane, da hidima ga mutane, da kyautata mutane, ko da ko ba sa bin su, ko da ma ba sa ƙauna tafarkin su, ko da ma ba musulmi ba ne da suka imani ga Allah. Wannan ita ce hakikanin koyarwar Ahlul Bait na zamantakewar al'umma. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan, za mu ci gaba in Allah ya kai mu wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.